Yaya, lafiya?
Zan ɗan zagaya dan girman Allah kan wannan.
Oke, To, zo nan.
Zan ɗan yi tsugunno.
Zo nan. Idan ka shiga kai haka.
Na kowanne banɗaki da MD yake.
Yawwa, yawwa.
An gama, an gama. Ciki dan shiga.
Bare ko da tashi kake haka. Don Allah. A'a. Kai, iko sai da bani. A'a. Anya mutumin da lafiya kuwa?
Ɗan Liti direba. Me yake faruwa ne? Ɗan Liti direba.
Ah, subhana. Baiwa Allah, lafiya zaki shiga min gidan wanka?
Direba ne na ga ya shiga ciki fa.
Fuska muke da kayan ne? Subhanallah.
Wai. Wai.
Ɗan Liti direba, lafiya? Me yake faruwa ne?
Kuda, kuda, kuda.
Gudawa kuma me ka ci?
Kuda, kuda.
Ɗan Liti direba, me ka ci?
Kuda.
La ilaha illallah Muhammadur Rasul.
Kuda nake wallahi.
Bawa Allah, lafiya?
Eh, ba lafiya ba, lafiya ba. Wallahi tallahi maganin basir na sha. Ƙwarya guda nan bakin kasuwa. Ya dama ya sake damawa.
Shi yasa nake gaya muku. Dukkanin maganin gargajiyan da za ka karɓa, sai dai ka karɓi maganin gargajiya mai cikakken NAFDAC nan ba. Shi yasa kullum nake daɗa gaya muku. Subhanallah. Yanzu kafafen labarai da gidajen rediyo ana yawan faɗi a guji shan maganin gargajiyan da ba shi da cikakken inganci.
A wannan dai wanda na sha a gurinsa, na karanta jikin ƙwarya na ga rubuta Dakta Kasassaɓa.
Ai ko gashi na ka gani.
Wallahi Dakta Kasassaɓa na karanta.
Ai ko gashi na ka gani. Ai yanzu sai dai a nemo amalanken shanu ko ba aure shi.
Ya yi Kasassaɓa kenan. Ya yi Kasassaɓa wallahi.
Yanzu abin da za a yi. Kana ji, bawan Allah, motar nan ba za ka iya
Kuma da mota ba zan iya tuka ta ba, sai dai ta tuka.
An iya kama shi. A ina ji sai dai mu kama ne kama ka.
Ku samo masu, ku samo ƙarti a Samo ka.
Samu mana masu.
Dai, customer, zo mana.
Ina zuwa, zan gwada tashi. Zan gwada tashi.
To. Sanu, sanu. Aje haida a lallaba shi ba.
Ina za ku yi gani?
Shi yasa nake faɗa.
Ina?
Nemi magani.
Ina za ku yi gani tukunna mana? Ai ba ta kare ba. Ciki zan koma. Wallahi ba ta kare ba. Biyo da ruwa, biyo da ruwa dan girman Allah.
Wato, maganin Dr. Lamir shi ne ingantaccen magani wanda dukkanin arewacin Najeriya an san da shi, kai bayan arewacin Najeriya, Afirka gaba ɗaya sun yarda da ingancin maganinsa. Shi ne yake da takarda ta yarjejeniyar amincewar kamfaninsa domin an yarda da ingancin maganinsa. Yanzu da ka sha ka warke ai. Da yanzu da ya shi sha, da ba zai dinga wannan kashe-kashen ba. Yanzu kashinsa kaga kenan yayi na 1800. Kashi na 1800 ne.
Daman na ji ana faɗar Dr. Lamiri mai maganin gargajiya. Dama in dai shi ne, ai maganinsa ingantacce ne.
Jiya tun da ya zo ce miƙo min kuɗi yana komawa, yana miƙo min kuɗi yana komawa. Yanzu wannan kaga a asara ce ta biyo baya. Ya je ya so maganin da ba shi kenan.
Ya siyo cuta.
Allah ya sauke, sai ki jira shi ki fito ki.